Assalamu alaikum jama'a, ina mai baku haƙuri kuma ina neman gafara na abu da ya faru game da fim ɗinmu da muka ce ranar Asabar za mu haska shi, Sasa. To wallahi mun ɗan samu wani tsaiko wanda da muke ganin cewa za mu riƙe shi, sai muka ga cewa tunda kuma you are part of us, kuma wasu ba su ji daɗi ba yadda abun ya kamata mu sanar da ku. Mun samu ɗan matsala ne a ciki wadda muke so mu gyara, saboda a baya muna kallo inda ake nuna wasu series ɗin, sai an fara sai matsalar ta zo a gaba, sai kuma kaga an dakatar, mutane ba sa jin daɗi. To cikin hukuncin Ubangiji ita muka yi ƙoƙari muka gyara, don idan mun fara ɗora muku shi to sai babu ta gani da izinin Ubangiji. Kuma ina ƙara tunatar da ku akan wannan fim mai suna Sasin mai dogon zango. Fim ne wanda ya ilmantar, ya nishaɗantar kuma ya ƙayatar. Ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda ya kasance da mu a fim ɗin Sasin zai samu annashuwa da kallonsa insha Allah. Fim ɗin Sasin bisa ɗorin alƙawarin Allah yadda zai zo muku ranar Asabar mai zuwa da ƙarfe 9:30 na dare a tashar mu ta EGF Hausa TV. EGF Hausa TV. EGF Hausa TV. E Ga Fa Hausa TV. Ku kasance da mu, za ku nishaɗantu. Za mu nuna muku shi da ƙarfe 9:30 na dare. Ƙarfe 9:30 duk ranar Asabar zai ke zuwa muku.